An ƙi cin biri an ci dila. Wannan karin magana ya zo daidai da wanda ake cewa an ƙi gudu an yi tsalle. Kenan duka waɗannan kare-karen magana na nuni ne ga cewa mutum ya ƙi yin wani abu da tunanin cewa yin wannan abun ba shi ne alheri a gare shi ba, ba nan ne mafita take ba. To amma sai daga bisani ya zo aikata wani abun da yake da alaƙa ko dangantaka ko kuma nasaba da wannan abun da ya ƙi aikatawa ɗin. Kenan da wannan da ya aikata yanzu da wancan ɗin da ya ƙi aikatawa da tunanin cewa ya ƙi aikata wancan ɗin ne saboda ba shi ne mafita a gare shi ba, ko kuma aikata wancan abun kuskure ne ko kuma saɓo ne. To amma daga ƙarshe ga shi ya aikata wani abun da da wannan da ya aikata da wancan ɗin duk tafiyansu ɗaya. Misali, mutum ne ya ce shi ya fi ƙarfin ya yi zina, saɓo ne, to amma kuma sai ya je ya ɗirki giya. Kun ga kenan ƙin zina da ya yi, ya je ya sha giya, sakamakon shan wancan giyar zai iya zuwa ya aikata wancan abin da ya guje mawa ya ƙi aikatawa ɗin. Ko kuma masu tunanin cewa sun fi ƙarfin su sha solution, sun zaɓi su sha wiwi a bisa solution saboda suna ganin ɗan solution, wato ɗan shaɓa, wato ƙazami ne ko kuma kwata-kwata daƙiƙi ne ma idan yana shaɓa, wato yana guntsa solution, wannan sinadarin da ake facin tayan keke ko mota da sauransu. Sai dai sun zaɓi su sha wiwi. A tunaninsu shan wiwi ya fi nuna tsafta da kuma karamci. Amma sun manta cewa dukansu kayan maye ne, dukansu zunubi ne, dukansu hanya ce da kan haddasa wato gurɓacewar rayuwa, wato yakan sa kimar mutum ya zube. Duka ba mage ba miyau, ba cinya ba ƙafar baya, dukansu an ƙi cin biri ne an ci dila, wato an ƙi gudu an yi tsalle. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.